Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, tawa soyayyar kashi na 16. Gaba ɗaya duk abin da alƙalin ke faɗa ba abin da suka ƙara masa face zafin zuciya. Ya zama mai adalci gare ta, ita ta yi masa adalci ne ko kuwa ta kyautata masa da ta yi masa sharri. Ya ja tsaki domin alƙalin kansa haushinsa yake ji, duk da dai zahiri bai ga laifinsa ba tunda hukunci ya yanke bisa doron hujja. Amma wannan kalaman nasa ya sa ya ji kamar ya je ya sheƙa masa mari. Har yanzu kuka take ba ta iya tace komai ba, sai ya Ammar ne ya juya ga Fafa da yake zaune ba wanda zai iya hakaito halin da yake ciki, sai dai yadda yake ji a zuciyarsa akai-akai za ka san lallai zuciyarsa da ransa ba sa masa daɗi. Magana ya yi masa, shi kuma ya gyaɗa mishi kai a hankali, sannan ya juyo ga su alƙali da ke jiran jin ta bakinsu. Ba mu da matsala da batun tarewarta domin ko gobe suka ce ba abin da zai gagara, sai dai ko ta wajensu. Eh to, muna so a ba mu zuwa sati ɗaya, mai shari'a, domin yin gyaran wajen da za ta zauna. Ka san masu ƙaramin ƙarfi sai an yi fafutuka kafin a samu biyan buƙata. Hajiya Kaka ta faɗa. Caraf Fafa ya amshe zancen da sauri. No, ba ma buƙatar gyaran wani waje naku domin akwai gida nata da za ta zauna a ciki. Kawai kwanan watan tarewa muke buƙatar ku saka. Na ji da shi ne maganar da Fafa ya faɗa kai tsaye. Ban amince ta zauna a ko'ina ba sai inda Allah ya hore mu, in kuwa ba za su ba hakan ba ina tunanin gwara a rabu kowa ya huta. Saifuddin ya faɗa yana kallon alƙali. Murmushi alƙali ya domin ya fahimci ran yaron a ɓace yake, haka kuma akwai shi da zafi tare da jajircewa. Sai ya dubi su Fafa fuska ɗauke da murmushi ya ce, "To ka ji Alhaji, shi mijin nata bai yarda ba, don haka ina ganin a bar maganar gidan tunda akwai inda yake da shi da zai ajiye ta, hakan ba zai zama matsala ba insha Allah." Gaskiya ba zai yiwu ba a ce ta zauna a tare da su ba, Afiya ba ta saba da wahala ba, haka ba ta saba rayuwa cikin area irin tasu ba, dole ne ya haƙuri ya zauna a gidanta ko kuma su koma gaba ɗaya har kakar tashi. Tun da Ammar ya fara magana Saif yake jifansa da mugun kallo, idanunsa cike da zallan ɓacin rai jin yadda yake faɗar maganganu a kan rayuwarsu. Ina ganin ai ba abin da zai sa a ce dole in har ba za ta iya rayuwa irin tamu ba kuma cikinmu ba, sai in sawwaƙe mata ta ci gaba da irin rayuwar da ta saba a kuma inda ta saba. Tunda ka riga ka gama abin da ka so ai za ka ce haka, sai dai ka sani Afiya ta fi ƙarfin zaman cikinku, ko kana so ko ba ka so ba za ta zauna tare da ku ba. Ƙaddararren aurenka kuma wa ya ce maka ya damu da shi balle a yi tsoron rabuwa? Kai banda ƙaddara ta wace fuskar ka ga Afiya ta dace da kai? A hargitse Saif ya miƙe gaban Ammar da shi ma ya miƙe don ganin gudun ruwan Saif ɗin ko zai dake shi ne, don hucin da yake yi ya fi kama da wanda yake gab da kai duka. Ka san abin da ake kira baƙar ƙaddara? To ƙanwarka ce, tambaɗaɗɗiyar da ta gama yawon iskancinta ta laƙa min sharri, ko kuma da ba ku iya kula da mutane ba kuka goya mata baya. Banda tambaɗa me mace za ta fito yi cikin dare ƙarfe 10 saura minti 3? Ko kuma da aka ce na aure ta na yarda, an faɗa maka a san raina na yarda? Bari ka ji, duniya babu halittar da na tsana kamar 'yar iskan ƙanwarka. Kalle ni da kyau, banda ƙaddara mafi ƙarfin auren 'yar bariki, wannan ƙaddara ce, shashasha mara lissafi kawai. Alkali da ke zaune ne ya daka masa tsawa ya sa Ammar ya haɗiye abin da ya niyyar faɗa ya koma ya zauna yana numfarfashin ɓacin ran maganganun Saif. Irin yadda yake aibata masa tilan ƙanwa kuma rai mafi soyuwa a gare shi ya sa ya ji ya tsane shi sam baya son ganin shi. Ita kuwa sai kukanta ya canja salo jin irin kalaman da Saif yake jifanta da su. Rashin daɗin da zuciyarta take mata ya ƙaru, sai dai tunawa da ko banza yanzu ita matarsa ce ya sa ta ji sauƙi.
Ayyanawa take a ranta in suka ci gaba da haka za ta ba wa Yaya Ammar haƙuri, amma ita ko a ina Saif zai kai ta za ta iya rayuwa matsawar za ta amsa sunan matarsa shi kuma mijinta. Wannan wani irin rashin hankali kuke aikatawa kamar ba masu ilimi ba? Kuna ta kwashewa auren da aka gama ƙulla shi yanzun nan albarka. Auren da Allah da manzansa ake farin ciki a duk lokacin da ya wanzu. Ko bana ciki da rashin hankali kar in kuma ganin haka. Batun tariya kuma za a yi ta nan da sati ɗaya bayan Saifuddin mijin Afiya ya gama gyara mata inda za ta zauna. Wannan shine hukunci na, ko in ce na Ubangiji. Domin a ƙa'ida yanzu Saif ke da iko a kanta, don haka za ta zauna duk inda ya buƙata. Rana ita yau, wato Talata, zan zo gidan Alhaji Mahmud mu raka ta ɗakinta don ganin inda za ta zauna. Akwai mai magana? Ammar bai ji daɗin hukuncin da aka yanke ba, amma bai ce komai ba saboda Fafa da ya riƙe hannunsa ya girgiza masa kai alamun kar ya kuma magana. Hajiya Kaka kuwa tana sane ta shiru. Saif ya maidawa Ammar martani don ita ma ta ji haushin cin fuskar da ya yi musu na raina rayuwarsu. Haka aka tashi zaman kowa rai ba daɗi cike da ɓacin rai banda Afiya da abin ya haɗe mata biyu. Damuwar yayanta da Fafa ga kuma irin ɓacin ran da ta hango a fuskar mijinta, sai kuma farin cikin sanin ita ɗin a yanzu matar aure ce. Matar auren ma ta mutumin da duniya bayan iyayenta ba ta haɗa son shi da na kowa. Ki daure ki haƙura da auren wannan mutumin sweetie, wallahi sam bai dace da ke ba. Ki kalli yadda ya maida Fafa magana kai tsaye banda kuma cin mutuncin da ya mana ni da ke. Ai take hawaye ya ɓalle a idanunta. Wannan wace irin magana ce Yaya Ammar yake yi? Anya ya san zafin so kuwa? Don Allah yaya ka bar maganar in rabu da shi domin ba zan iya ba. A yadda nake a yanzu wa kake tunanin zai yadda ya aure ni? Ko an aure ni ba zan yi daraja ba. Yaya, saboda ba ni da abin da kowace budurwa take da shi. Shi kaɗai ɗin da ya sa na zama yadda nake shi ne za mu samu kwanciyar hankalin zama da shi, don ko banza ba zai mun gori ba tunda ya san shi ya cuce ni. Shikenan tunda kin dage, sai dai bana hango miki jin daɗi da farin ciki a tattare da auren shi. Haka kawai zuciyata ta kasa kwanciya da kasancewarki tare da shi. Jikina na faɗa min akwai babban ƙalubalen da ke jiran ki a gidansa. Sai dai babu ta yadda zan iya canja miki ƙaddara. Da ina da wannan hali da tuni na yi kuma na goge labarin wancan mutumin cikin naki labarin. Wallahi haushinsa da tsanarsa sun cika min zuciya. Ki kalli yadda yake abu kamar shi aka cuta ba shi ya cutar ba. Bata ji daɗin maganganun Yaya Ammar ba, musamman kalmar tsana da ya jingina ga mijinta. Ko ba komai ai yanzu shi ɗin siriki ne a wajensa tunda ya aure ta. Dama iya haushi ya ce da ta ji sauƙi domin haushi kan iya gushewa a kowane lokaci. Amma tsana abu ne mai wuyar ɓacewa. Ka yi haƙuri yaya, na san ba zai wuce haushin an kai shi kotu ba yake ji. Shi ya sa na takura a kira shi a yi masalaha, sai dai ka ƙi. Ni ma ban ji daɗin abin da ya ba, amma don Allah yaya ka yi haƙuri ka daina cewa ka tsane shi. Ka daina cewa ka tsane shi, ko babu komai shi ɗin mijina ne yanzu. Ba zan ji daɗi ba a ce yayana da ba ni da tamkarsa duk duniya baya son mijina. Ka yi haƙuri don Allah. Cike da wani irin mamaki Yaya Ammar ya ƙure fuskar Afiya da kallo. Anya kuwa ƙanwarsa ce wannan? Anya Afiyansa ce a zaune a gaban shi? Eh, dole ya yi tantama domin Afiya da duk abin da yake nuna baya ra'ayi, ba ta kuma kallon shi balle ya ce ya tsane shi. To ita ma duniya ko meye abin da za ta so shi ba, ba za ta taɓa son abin da ya tsana ba. Amma wannan Afiyan ta gaban shi ta kalle shi ta kare mijinta, mutumin da ya gama yi mata cin mutunci mintuna kaɗan da suka wuce, ko dai wani abu ya samu kanta ne, amma kuma ai likita ya ce musu garau take. Kina kare mijinki ne Afiya? Da sauri ta shiga Girgiza kai. Ba haka ba ne yaya, bana jin daɗin ganin ɓacin ranka ne domin ina shiga tashin hankali. Yaya, mu biyu kaɗai iyayenmu suka haifa, kai kaɗai nake da shi shaƙiƙin ɗan uwa. Ta yaya ba zan ji rashin daɗin jin baka ra'ayin mijin da Allah ya zaɓa min ba? Na ji ba daɗi ne saboda ba saboda kai ba, domin shi ba domin shi ba, bana son ko gaba Allah ya azurta ni da zuri'a da shi. Sam baka san mahaifinsu ba. Ba zan ji daɗi wani ko wata ya taɓa min kai ba yaya, ko da kuwa 'ya'yan da na haifa ne. Zuwa yanzu kam ya kasa magana, sai dai gaba ɗaya ya shiga kokwanto. Anya kuwa Afiya ba ta son yaron nan? In ba ta son shi ai ba za ta ba shi kariya haka ba. Lallai tana son shi, amma kuma yaushe ta fara son nashi? Bayan ko shekaran jiya a asibiti firgita ta dinga yi da ta gan shi. Ko kuma tana nufin a ganin da ta yi masa yau ne ta fara son shi? Amma ta yaya hakan zai faru? Soyayya daga kallon farko? Gaba ɗaya kansa ya ɗaure a lokaci guda kuma yana mamakin Afiya. Bai kuma cewa komai bai miƙe ya ce mata bari ya yi wanka ya fita daga ɗakin nata zuwa nashi. Bata ji daɗin ganin mood ɗin yayan nata ba, sai dai iya gaskiyarta ta faɗa, ba ta da wanda ya fi shi, so ba za ta so su fara samun rashin jituwa da mutumin da zuciya da ruhinta take so ba. Mutumin da take kyauta zaton rayuwarta ba za ta cika ba in babu shi, haka labarinta ba zai kammala ba tare da an sako shi ba. Kan gadon ta yi rigingine cike da kewar rashin wani a kusa da ita, yanzu da tafi buƙatar mutane kusa da ita sai duk suka bar ta, ba ta da yayanta domin shi ai ya zo gare ta ya kuma ba ta uzuri, amma Papa ba, ko dai shi ma baya so da goyon bayan aurenta ne. Yin wannan tunanin sai ta ji gabanta ya faɗi, sai kuma ta sauke numfashi a hankali tunawa da abin da Baba Alƙali ya ce na babu saki tsakaninta da Saif har sai ya sanar da shi laifin da ta masa, sai dai tana kyauta zato da kuma yin alwashin kiyayewa da gujewa yin laifin da duk zai sa a sake ta, abin da ba ta fata a rayuwarta, wato saki daga ruhinta, wato Saif. Daga nan kuma kewar Anna ta taso ta lulluɓe ta, ta sani da tana nan da ba abin da zai sa ta bar ta ita kaɗai a ɗaki a rana irin ta yau da ta kasance amarya. Ko da komai ya faru ne da wani baƙon yanayi, amma ta tabbata a cikin kowane hali Anna mai tsaya mata ne. Lallai tana buƙatar Anna ko don ta ƙara mata ƙarfin gwiwa ta kuma ba ta shawarar yadda za ta gudanar da rayuwar aurenta. Sai dai Papa ya ce mata Anna ba za ta dawo nan kusa ba sai nan da sati 2 zuwa 3. Tafiya suke irin ta kurame, babu wanda yake cewa da ɗan uwansa komai har suka ƙaraso. Gaba ɗayansu ba sa cikin yanayi mai daɗi. Hakan bai ɓuya ba har ga mutanen unguwa domin ko an gaishe da Hajiya Kaka, amsawa kawai take ba kamar yadda ta saba da farin ciki da walwala ba. A haka suka kai gida, ya buɗe musu ƙofa suka shiga, bai yi gigin shiga ɗakinsa ba, ya bi bayan Hajiya Kaka don ya san in ya kaɗaice shi kaɗai a irin wannan lokacin tabbas za a samu matsala. Tana zama ya bi ta ya zauna kusa da gidan. Ya bi ta ya zauna kusa da ita kafin kuma ya gicciye ya kwanta kan ƙafafunta. Ita ma bata hana shi ba, sai gashin sa da ta shiga shafa a hankali tana ta tunane-tunane cikin ranta. Shiru na tsayin lokaci kafin ta ambaci sunansa, bai amsa ba sai gyaran murya da ya yi can ƙasa. Bai dace ta yi masa maganar ba a yanzu, sai dai yadda kanta ya cushe abubuwa suka yi mata yawa ya sa ba za ta iya barin wani a cikinta ba, dole ta fitar da komi ta samu sa'ida. Yanzu yaya za mu yi da Amal da iyayenta? Buɗe idanunsa ya yi don shi banda yanzu da ta yi maganar ɓacin rai ya sa ya ma manta da batun wata Amal, haka kuma bai hango ta cikin matsalarsa ba. Akwai wani damuwa a kansu ne? Ture kanshi ta daga kan ƙafarta, hakan ya sa ya tashi ya fuskance ta. Ina maka magana da Hausa kana abu kamar baka gane ba.
Ka yi aure yanzu bayan akwai sa ranarka da Amal. Me za mu ce wa iyayenta kan auren naka? Da wani yare za mu ba su haƙuri su fahimta a bar maganan nata auren? Don ba na tunanin zan bar ka ka yi mata biyu, ƙarfinka bai kai ba. Wani kallo mai kamar harara ya yi wa kaka, babu wani zancen fasa aure dan an ƙaƙaba min waccan ƙaddarar, za ki wani ce a bar magana Amal ko baki san ina son ta ba ne? Tab, wallahi ba zai yiwu ba. To Almasifatu, ni me nawa tunda ka ji ka gani ka kuma cewa za ka iya. Yanzu dai sai ka san yadda za ka yi ka sanar da ita don kar ta ji a wani wajen. Amma dai ina tausaya maka domin zama da mace biyu ba wasa ba ne, sai ka yi ɗamara. Kau da kai gefe ya yi bayan ya ja dogon tsaki. Kar ki damu danganta ni da waccan karuwa. Kar ki kuma danganta ni da waccan karuwar macen. Mace ɗaya gare ni kuma ban kai ga auro ta ba, ita kuwa tunda suka ƙaƙaba min zan ƙi. Ba zan ƙi ba, sai dai ni a wajena ba komai ba ce face baiwa 'yar aiki kuma wata mutum mara daraja. Shiru Hajiya Kaka ta yaran ta har ta fara tausayin Afiya domin dai sai bai iya ƙi ba. In ya tsani mutum to sai kuma dai Allah ya ƙwace shi kawai. Ki bar tunanin fasa auren Amal domin na yi magana da babanta a waya, ya san komai, ita ce kawai bata sani ba. Na san kuma zan sanar da ita da na san zai sanar da ita da kansa. So aure yana nan yadda yake, sati mai zuwa za a ɗaura kamar yadda aka tsara, ba abin da za a fasa. Yana gama faɗa ya fice ɗakin, ta raka shi da ido tana addu'ar Allah ya yi musu mai kyau gaba ɗaya. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam.